Ita kanta, ita ma Hadiza Gabon ɗin, ke baki da aure, ke baki da mutunci, baki da kan gado, baki da natsuwa. Kawai sai nake yake harɗe kawai kina maganganu da mutane, ya zara idanu ki. Wa ya saki? Me kike nema? Me kike so ki shuka a cikin mutane in ba sharri ba da bala'i? Musulunci ya halatta miki wani abu in dai ke musulman kirki ce? Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya kamata al'umma mu gane, mu zanto masu kan gado, masu saiti. Muna kira zuwa ga mahukunta da ai gaggawan
Ita ce a matsalar ba abin da ta yi shine nake gani ya kamata mai tsokaci a kansa, saboda mu 'yan da'awa ne wanda muke aikin musuluntarwa da faɗakarwa. To idan a matsayinta na musulma, idan muka ga abin da take yi yana da alaƙa da illanta musulunci ko kuma kawo ci gaba, za mu ƙarfafe ta in na ci gaba ne, za kuma mu yi mata nasiha idan wannan abu mai illa ne. Na farko, akwai wata fitacciyar jaruma ta fina-finan Hausa ta Kannywood wanda ake ce mata Hadiza Gabon. Tana da wani shiri da take na podcast, wanda irin wannan zama da ake yi ana gayyatar mutane zo studio, ana tattaunawa da su akan abubuwa na rayuwa ko har ma wasu matsaloli na addini da su suke sha'awan a tattauna. Mukan ga takan gayyaci wasu malamai akan zo su tattauna akan wasu abubuwa na rayuwa ko da addini. Wasu malaman su ba da amsa daidai, wasu kuma su yi son rai, su dinga ba da fatawa, suna sakin fatawa, fatawar da ko 'ya'yansu mata su da suka killace a gida ba sa ƙyale su yi wannan abu, amma su dinga ba da fatawa a baibai don mutane su fada cikin wannan yanayi, saboda dai a ce ka kawo wani sabon abu, ko kana tunanin kai mai ilimi ne, amma baka tunanin jahilan da kake rusawa tunani, kake daƙile su a cikin fahimtar addini. To irin wannan gaskiya mukan yi magana daga lokaci zuwa lokaci, amma wannan abin da ita wannan baiwa Allah ta yi ya fi muni, saboda ta buɗe wata kafa wanda har wanda ba musulmi ba da kiristoci suna tsoma baki a wani gurin. In abin ya musu daɗi a cikin tattaunawa da aka yi, to za a ga suna yanko irin wannan gurare suna tallatawa. A wani gurin ma har sharhi suke yi. Ita wannan baiwa Allah Hadiza Gabon takan gayyaci mutane, asali da mutanensu ne na 'yan Kannywood, wanda har yanzu ma dai ta fi yin wannan, ta fi gayyato su. Za su zo da wanda suka bar sana'ar, tunda sun ce sana'a ce. Duk da mu a musulunci muna faɗe haramun ne. Ba ku taɓa ji inda annabi da matansa ko matansa ko sahabbansa ko iyalansu, ai zamaninsu ai akwai mutane kuma akwai masu ban dariya da masu waƙe da masu kaza, amma ba su taɓa cewa ya halatta ko a zo a haɗu a wata ƙungiya a fim ba, ko abin da aka samu ta wannan hanyar ya halatta ba. Bal ma musulunci abin da ya koyar a hadisi shine cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ga hadisin nan a cikin Sahihu Jami'us Sagir, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsinewa mutumin da yake kirkirar labari dan ai dariya. Duk comedy din menene? Ba neman ai trending bane, neman ai liking, ai following, ai commenting dan kai trending ka samu kuɗi, wai a dinga baka kyauta tukuici daga hukumomin da ke kula da manhajojin da kake tura. Wannan ai haramun ne. Ko ka samu, ka daina ganin ka ci banza. Ba banza ka ci ba, wuta ka ci, tsinuwa ce a kanka. Don haka harkan comedy da harkan fim haramun ne, haramun ne. To saboda haka irin abin da wannan baiwa Allah take yi, tana kiransu, tana hira da su, tana tambayan su in tambayoyi na kwakwa, wanda da ji ma ka san ita ba jarida ba ce, bata karanta mass communication, bata karanta komai na aikin jarida ba, sha'awa kawai take yi. Ana binciko wasu abubuwa nasu na baya na rayuwa, wanda shi kanshi wannan tattaunawa haramun ne inda a haka za a tafi. Bayan ita da wasu gidajen rediyoyi da suke yin shirye-shirye irin su Kaddara ko Ganganci, haka kawai wani abu ya faru da wata ko wani, galibi ma da mata aka fi, kawai su dinga ba da labari na wani abu da suka fada na hadari a rayuwa, ko wani abu na kaico ko na danashina. Allah ya rufa muku asiri, amma ku dinga bankaɗowa. To haka ita ma wannan Hadiza Gabon take zama tana tambayar mutane.
Lokacin da kuke Kannywood, menene ya fi ta muku da hankali? Shin wani haɗari ku fi kaza? Shin meye alaƙa ki da wane da wane? Da kin yi aure, me ya kashe miki aure na farko? Kaga wannan, wa ya sa ki? Ladan me zaki samu? Me tasirin wannan abin a cikin al'umma? Mu da muke fama da kidnapping da banditry da azzaluman shugabanni da kaza da kaza, matsalan mu fa ta wuce wannan. Wannan ba matsala ba ne ma, ba mu da buƙatar irin wa'annan abubuwan. Ana kashe mutane lokaci, kuma har ga wasu 'yan taiɓe labari suna barin uzurorin, suna zuwa suna saurarata a studio ɗinta kawai, suna zaune suna kallo. Su sun je ne kawai saurari wannan hirar da za a yi, za a hira da wani. Kenan yanzu an buɗe wani ɗan ƙaramin silma kenan, wanda kuɗi ake samu a wannan gurin. Kenan an rufe gidan silma na kallon fina-finansu tunda yanzu baya kasuwa. A'a, yanzu kuma an buɗe wani sabon salo kuma, duk da sunan sana'a. Wannan ba daidai ba ne. A zauna ana bankaɗe bankaɗe, mutum ya tuba, amma sai a nemi a dawo da shi ruwa, ko a ci mai fuska a gaban jama'a, a ce me ya haɗa ki da wani? Da kuna soyayya da wani, me ya haɗa ku? Wa ya sa ki wannan? Me ake buƙata a wannan? Al'umma ba wannan suke buƙata ba. Da ya kin da content mai kyau, ke kanki na farko dai ki aure tukunna. Kina zuwa kina buɗe wuya, wannan haramun ne. Buɗe gashi, kina cin ado, kina ƙura mutane ido, kina wani murmushi, duk wannan haramun ne. Kuna matsa murya, kuna koɗa murya. Da an san ki jirgegiya ce, yanzu kin koma tsut, an ce kin sha wani abu wai dan ki motsi ki kyau. To kin gani, kin canza halitta Allah. Ke ma muna miki nasiha, ki tsoron Allah a wannan gaban, ba daidai ba ne. Kuma da haka wasu ƴaƴanmu suke so su yi koyi da ke a haka. Sun ki koyi da matan sahabbai, amma suna koyi da ku, wai ku ne celebrities, matan yayi. To yayin alheri ko yayin sharri? Ki ba kanki amsa. Ya kamata ki ji tsoron Allah. Irin wannan hirarraki da kike da mutane duk bai da wani amfani, ba a da buƙatar shi, ba a buƙatar shi, ba ma so. Yanzu ga kin je kin ɗauko wata baiwa Allah, wata tsohuwar a yar fim. Duk wanda suke kallon social media tsakanin shekaran jiya zuwa yau, za ku ga abin ana ta yankan bidiyo din, ana ta tattauna. Wata ta zo, kin zo kina mata bincike akan wai da ba musulma bace ita, ko kuma ana nuna mata kyama, ko me ta fuskanta a ainihin wato a Kannywood na matsala. Sai ta bankaɗo wayannan maganganu, ana kyamar su saboda ita Kirista ce ta musulunta. To don haka kisa ta ta taɓa zance, har ta ta shirme, ta faɗo wasu abubuwa ma wanda sun saba ma addini. Me ya kai ki gidan ƙoroso? Eh wallahi zuwa na gidan ƙoroso, yadda yan Kannywood ake kai mutane, an kai ni carnival, an yi waye, an yi kaza, wanda wannan ya kawo min ɗaukaka. Ka gani, ɗaukaka kuma a cikin haram, ɗaukaka. Haka kenan ita a ganin ta ma daidai ne, ci gaba ne. Kuma wannan shine mentality ɗin galibin yan Kannywood dukansu. Har ma in kana musu wa'azi sai su ce wa hasada ne. Hasada akan me? Hasada akan haram? Wannan kuskure ne fa. Halakar da suke ciki mummuna ce, ta yi zurfi ƙwarai da gaske. Ko mutane haziƙai sa da fasaha, mai ko su dawo da shi kan ibada, kan abin da ya dace da addini. A'a, yanzu sun je sun buɗe ƙofa. Yanzu wannan sai sa wannan ta yi taɓarin zance. Ai ita alhamdulillah ta musulunta, amma 'ya'yanta guda huɗu ga sunan sun yi sauka, sun yi kaza, kuma 'yan uwanta su ma duk sun, su ma sun musulunta, duk sun auri manyan malamai, sun auri attajirai, wasu ma suna Saudiya. Ita ma da haƙorin maka a bakinta, alamar ta bulla, mun gane. Amma ta taɓa zance, ina ga maganganu iri-iri ba kan gado. Saboda haka ke Hadiza Gabon, me kai ki? Tana nuna ana nuna musu kyama da wariya da kaza a Kannywood. Ai Kannywood ba ruwanta da addini, ba ruwanta da kaza, menene kaza, ana mana gori, ana mana kaza, mun musulunta. To kin ga inda muka shigo nan, kin ga inda muka shigo. Mu yan da'awa ne wanda muke ƙoƙarin musuluntar da irin wayannan din. In aka shigo musulunci, ba a wa mutum gorin shirya, ba a wa mutum gorin shirya. Kuma duk wani musulmi isan wannan, duk wanda ya ce zai gorin shirya,
To kaga kenan duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk zaka musu gori kenan. Khalifofin musulunci gaba ɗaya musulunta suka yi. A cikin wa'annan sahabban nan an samu 'yan daba a ciki, jajayen wuya, goje-goje nawa aka samu a wancan lokaci, amma Allah ta'ala ya yafe musu, suka musulunta kuma suka yi musulunci aiki. Ba a gorin shirya. Kuma Allah ta'ala da kanshi ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Allah ta'ala ya ce yana son masu tuba, tubabbu, wanda ake musu gorin tuba, a ce ga ta nan tubabbiya, har wasu masu kiyasa arniya, jikan arna. Wallahi muna fuskantar wannan matsalan a ƙungiyar da'awa. Sai ga sun zo suna kuka sharban sharban saboda mai jahilan yan uwanmu musulmi ko wanda suke tunanin an haife su a musulunci suna musu gorin shirya. To duk wanda ya wannan jahili ne. Na biyu, ko bai fahimci addini ba. Kuma na uku, ya ji tsoron gamo shi da Allah, ko kan ya mutu za a iya jarabta shi. ‘Ya'yan namu nawa ne wanda aka haife su a musulunci yanzu ba sa sallah? Yanzu wani tsohon gwamna namu nan na jihar Kaduna, ‘ya'yan shi ba sun fito midiya sun ma daina sallah, sun ma ce ba su ma da Allah ba. Su da haife su a musulunci suka bauɗe kuma ya kenan? To kun ga wannan ina daga cikin abin da ya kamata mu dinga kula da shi. Kai baka san ƙarshen ka ba, amma ka dinga ma wani gorin shirya, ba daidai ba ne wannan. To ke Hadiza Gabon da kika buɗe wannan ƙofar, yanzu ya zama abin da ake tattauna shi yanzu a social media. Me amfanin shi? Me ya janyo kenan? Kin tsaga mana bango da kadangare isa mu wurin shiga. Har wasu kiristoci masu yawan tsokana da maganganu, duk da yake akwai yarinya guda ɗaya ta ɗan fi ɗan kan gado haka, tana ɗan yi maganganu haka, takan ɗan yi balancing, amma ita ma dai tana tallan kiristancin ne. Duk inda samu yar gaba sai su zo su sa da wayo, sai su ga ɗan tsomo baki. Duk abin da ya shafi addinin musulunci, bari mu ga mu ku kuma ku daina tsoma mana baki. Muna da bakin magana da za mu yi addressing wannan issue din. Kuma kiran ku muke zuwa ga musulunci, domin shi ne addinin gaskiya. Duk wani kame kame da bayyana gashi da kuke yi, da bayyana tsaraici da wuya da cinyoyi a waje da ƙirji, duk haramun ne. Bible ɗinku ya hana, kuma saba ma ku ba a Bible ɗinku ke kun saba masa. Domin kenan kuke kiran mutane zuwa gare shi? Ɓanna da karuwanci. Sai aka sai ga mutane sun fito wai da sunan wai suna faɗakarwa, amma da haka sai ga kawai a zinace suka fito, mazinata ne, a zinace, a karuwance. Kin sa jan bakin fito wai ke kina jan hankali, kina kyakkyafta idanu, wai ke ma kina faɗakarwa ne. Kike faɗakarwa ko kina neman maza? Idan faɗakarwa ne, ko ma ki shiga irin shigar da Mary mahaifiyar Annabi Isa ta yi, kuma kuke zana ta a haka, sai mu gane cewa ke mai tarbiyya ce. Amma sai ga mara tarbiyya wai shi ne zai koyar da tarbiyya. To Larabawa suna cewa faqidu shay la yu'ti, marashin abu, mara abu baya ba da wannan abu. To me zai bayar? Ya ba da babu? Ita kanta ita ma Hadiza Gabon din, ke baki da aure, ke baki da mutunci, baki da kan gado, baki da natsuwa. Kawai sai nake yake harɗe kawai kina maganganu da mutane, kina zara idanu, kina wa ya saki? Me kike nema? Me kike so ki shuka a cikin mutane in ba sharri ba da bala'i? Musulunci ya halatta miki wani abu in dai ke musulman kirki ce? Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya kamata al'umma mu gane, mu zanto masu kan gado, masu saiti. Muna kira zuwa ga mahukunta da ai gaggawan su gaggawan rufe wannan dandalin na wannan yarinyar, don rusa tarbiyya take yi. Hukumomin Hizba, hukumar shari'a, gwamnatoci akan wannan abin da kyau. Suna ɗaya daga cikin masu rusa mana arewa, ba ci gaban arewa suke kawo ba. Ba da tare a yi maganar addinin musulunci, kwaɓa suke ma mutane. Mutane ana shahada a shiga dauji. Ga irin abin da su Malam Adam Ashaka suke yi, irin su Baban Chinedu. Kun gani? Kun ga madalla da irin su Baban Chinedu. Kin ga shi bai zauna ya buɗe studio ba, wanda in ya buɗe studio sai ya fi ki kasuwa. Rawan nanayen ne ya fi ki iyawa, amma Allah Allah ta'ala sai ta mana shi. Ashe jami'in musulunci ne, gashi na a shiga daji da shi a musuluntar, ai kaza ai kaza. Ya kalubalanci Kirista a social media masu kasawa da amsa. To ke ma da aikin da awon kika shigo ake da ke, da sai mu ce ma da da abin da ke, amma dai ki aure tukuna a farko. Wannan shine abin da ya kamata mu kula da shi kenan. Amma ba mu ta kallo, muna ta scrolling, muna ta like, muna ta forwarding, muna ta waye da sauran. Wannan shirme ne, bata musulunci ta yi. Kin je kin ɗauko mace kawai, kin zo kina jefa mata tambayoyi na kwakwa, ta burkice ita kuma. Ni ya ɗauka makwaya ta sha a wannan lokaci. Matan ta dinga maganganu tana su kuwa ta ya gonan, ta ya gonan, ta cewa duk yan Kannywood daga mai bakin uwa sai wanda kaddara sai wa ta ce hakke ta hada hadda ita Hadiza Gabon din, ita ma da bakin uwa a ji. Kaga wannan, ka gani, ta yi maganganu iri-iri. To saboda maganganu ne ba awo, ta faɗi abin da ke zuciyarta kawai, ba ruwanta ko ma komai ta banjan fanjan. To abin da ya fi ƙona mana rai shine da a taɓo maganan addini. Me kake yi maganan addini? Ko me kake bankaɗo wani abu na sirrin mutane? Kuma wannan shine abin da kike yi ta jir, haka kike yi. Muna bibiya ai, muna gani. Wannan ɗin kawai ba ma cewa komai ne saboda shirme ne, amma saboda kin taɓa addini. Ko lokaci ki gayyato wani malami ya zo ya ta bada fatawa sa ransa, abinda gaba ɗaya ma inda musulunci daban, shi inda ya daban. Ya yanke wani jeji kawai, ya nausa, ya ta tafiya shi kadai, ba wani mai bin shi, har a gidan shi ba mai bin shi. Ai mun san shi, mun san shi har daka, wala har gida mun san shi. Shi wannan malamin da ke gayyatowa a Kano a Rijiyar Zaki, wallahi mun sani. Aka magana gaskiya shine rudan da ke ma ke kiya ta Yahudawa ɓadda musulmi, sai ku ɗauko wani malami mai faɗan sa rai kawai a wani abu, shi ke zo ita maganganu, ba ya ce kaza haramun ne, ba ya ce kaza haramun ne, ai fim ma, ai fim ya halatta, ai sana'a ce. Ya kamata mu ga 'ya'yan malam a ciki, mu ga darakta a cikin 'ya'yan malam, eh mana, mu ga 'yan rawan nanaye a cikin 'ya'yan malam. Amma malam ya killace kansa, ya killace iyalansa, ya buɗe makarantun haddan Qur'ani, yara suna haddace Qur'ani. Amma su 'yan fim ɗin ba za a ce an ba su admission kyauta ba, su zo a sa su 'yan fim ɗin zo su yi, 'ya'yansu su ma su zo su yi karatu, su zanto mahaddacin Qur'ani. Ya malam zai ma musulunci haka? Wannan ba daidai ba ne. Wannan muna fyaɗen 'ya'yan kaɗanya ne, har malam ɗin shi ma har shi koya mana wa'azin fyaɗen 'ya'yan kaɗanya ne, kowa tana taɓawa. Ko malam ba a mai wa'azi? Annabi ne shi, shi aka ce abi. Wannan shine magana gaskiya. Saboda haka Hadiza Gabon, ba ma buƙatan wannan podcast ɗinki. Studio ɗin a rufe shi, studio ɗin a rufe shi a nan garin Kaduna. Ai jihar mu ce, garinmu ne, dole mu gaya miki kin zo garinmu, don mu yan jiha ne haifafu, wa walidin wa ma walada, gaba da baya, tib da taya, mu yan jihar Kaduna ne. Saboda haka wannan studio ɗin ba ma buƙatar shi. Hukumar Hizba ta jihar Kaduna da JNI, ya kamata wannan al'amarin podcast ɗin studio ɗin a rufe shi. Ku duba al'amarin nan da kyau. Tana mai da hannu agogo baya. An shiga daji, an je ana musuluntar da mutane, ke kin zo kina ɗora wa mutane kyamara, kina bankaɗe bankaɗe. Gashi kin buɗe ƙofa wanda ba musulmi ba. Da mun na sha gaya muku ai, ko malamai in za su yi magana ya kamata mu dinga tauna abin da za mu faɗa a social media. Kawai mutum je ita rashin kan gado. Hatta irin wani abubuwan duk da ake yi, ana wani sa wani musussuka da wani wane ne ya taɓaro hauka, wani sunan shi ya san Qur'ani, a ta biya musu. Sai wani hoto da su ma su zo su yago magana ba sa kayawa, duk da sunan da'awan gaskiya. Komai gaskiyarka da ayoyinka da hadisanka, ya kamata ka sani in za ka yi magana a yanzu duniya ce take kallon ka. Wani zai yanki zancenka ya je ya kafa hujja ya ce ga ma musuluncin ga yadda yake. To ba daidai ba ne. Ya kamata duk abin da za mu yi shine mu faɗa abin da yake mai ma'ana, kuma a inda ya dace, kuma da usulubi mai kyau. Shine ainihin ma'anar ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Ta ƙarshe, dangane da babban malami wanda aka kama, wanda ko shakka babu mu duk wani malami a arewacin Najeriya, ko mun haɗa aƙida ko ba mu haɗa aƙida ba, malamin mu ne.
Muna ganin kimarsa, muna ganin darajarsa, kuma muna tare da shi a matsayinsa na malamin addinin Musulunci. Na farko, abin da muke kira akai, malamin da aka kama shine Sheikh Sani Khalifa Zaria. Da fatan muna roƙon Allah, kafin ne maganar da zan yi a kansa, da fatan muna roƙon Allah, ya Allah, muna roƙonka ka kuɓutar da wannan shehin malami daga hannun waɗanda muke zargin an kama shi ne akan laifin da bai aikata ba. Abin da muke zargi kenan. Abin da yasa na faɗi haka, a maganar da ta zo shine Malam Sani, Sheikh Sani Khalifa Zaria, ana cewa an kama shi ne kan abin da ya shafi harkar juyin mulki da aka shelanta cewa a watannin baya an shirya yi wa gwamnati, wanda kuma ita gwamnatin ta bakin masu magana da yawunta suka ce ba wani juyin mulki da aka shirya yi musu. To tambaya ta a nan shine, gwamnatin da ta ce ƙarya ne ba a shirya yi mata juyin mulki ba, waɗanda suke cewa an shirya yi mata juyin mulki ƙarya suke, shaci faɗi suka yi, yaya kuma a yau za a zo a kama wani malami kuma a ce ana zarginsa da yayi addu'a ga masu juyin mulki? Yanzu menene gaskiyar cewa kuka ce ƙarya ne ba maganar juyin mulki a abin da ake ba da labari a baya? Kun ce babu maganar. Yau kuma an zo an kama malami kuma an ce an kama shi akan maganar. Ku fa manya ne, bai kamata a ce babba yana yin magana guda biyu ba. Duk babba, duk babban gaske, duk babba wanda yake ba babban kwabo ba, magana ɗaya yake yi. Amma da kaga mutum yana magana biyu, duk girman shekarunsa, ko da shi yanke wa ƙasa cibiya, to ya zama babban kwabo. Ya kamata ku siffanta da masu yin magana ɗaya, ku siffanta da masu yin adalci cikin maganar ku. Ko kuka ce maganar juyin mulki ƙarya ne, ba a yi ta ba, babu wannan maganar, waɗanda ba sa neman Najeriya da zaman lafiya ne suka kawo maganar. Mu kuma muka ce mun yadda, tunda ku ne dama aka ce za a yi wa juyin mulkin, kuma ku kuka fito kuka ce babu maganar. To ya za a yi kuma a yau sai a zo kuma a samu ɗaya daga cikin manyan malamanmu kuma sai a kama shi, sai kuma a ce wai waccan magana ce ta juyin mulki, wai addu'a ya ne yi, addu'a ya yi wa waɗanda suka yi yunkurin juyin mulki? Shin wai dama a constitution ɗin Najeriya, dama constitution ya yadda da cewa in an yi addu'a tana yi? Ya yadda? Ni na san constitutionally sai ka kai mutum ƙara gaban alkali, sai ka ce ka kawo ƙararsa ne saboda ya yi maka addu'a jarinka ya karye, ba na jin cewa alkali zai hukunta ka akan wannan. Ba na jin cewa kotu za ta ɗauki wannan maganar da gaske, sai ma an bayan ma an hukunta ka kuma sannan a kori ƙarar. Domin constitutionally, constitution a iya a tsarin constitution bai yadda da cewa wai ana yin wani abu da sunan addu'a ko ma tsafi ba. Constitution bai yadda da wannan ba. Amma abin mamaki sai gashi, idan labarin da ake faɗa gaskiya ne, abin da yasa aka kama wannan malamin, in abin da ake faɗa haka ne, wai an kama shi ne saboda maganar juyin mulki, waɗanda suka shirya juyin mulkin wai a cikin su wai an bashi wai kyautar miliyan 2. Faɗin cewa an ba wannan malamin miliyan 2 shi yake nuna cewa ma shi malamin ma ba a tabbatar mai da juyin mulki za a yi ba. Abin da muke zargi kenan. Domin a zo kana malami a ce maka kai addu'a za a yi juyin mulki, ka duba girman girman rigimar cikin juyin mulki, girman roman irin gara basar da waɗanda za su yi juyin mulkin za su samu in abin da suke so su yi in sun yi nasara, amma kuma kai sai a baka da miliyan 2. Wannan shi da cewa abin da muke zargi, shi malamin ma ba a gaya masa takamaimai takamaimai ma abin da za a yi ba. Kurin dai an ce addu'a aka bashi miliyan 2. Yo ai ko ni na girma a zo a same ni, ba wai magana juyin mulki ba, a same ni a ce wai ana so in yi addu'a akan wani dan takara ya ci shugaban kasa ko ya samu dama ya zama gwamna, wai kuma a bani miliyan 2. Wala ko ni farashi na ya fi ƙarfin miliyan 2, ballantana Sheikh Sani Khalifa Zaria. Ko ni wallahi farashi na ya fi miliyan 2, ballantana wannan bujimin malami a dinga maganar wai an tura masa miliyan 2 wai saboda maganar juyin mulki. Juyin mulkin da gwamnatin Najeriya ta ce ƙarya ne, ba shirya yin sa ba, kuma yanzu an dawo. Yana da kyau ku dinga yi wa mutanen da kuke wakilta adalci. Mu yanzu abin da muke kira, wannan shehin malami, idan akwai asalin laifin da ya yi wa gwamnati wanda mu 'yan Najeriya ba mu sani ba, yana da kyau a fito a yi mana bayani dalla-dalla. Mu daina kallon gwamnati a matsayin wacce tana son ta yi masa rashin adalci. Amma ƙyale mutane a yi musu shiru kwana da kwanaki, ko in ce satuttuka sun shuɗe, sama da sati 3, a ƙyale mutane cikin duhu, wannan ya zo ya ce kaza ne, wannan ya zo ya ce kaza ne. Na ga waɗansu ma suna bayani akan cewa sun yi magana da gwamnan Kaduna, gwamnan Kaduna sun ce ba da laifi. In dai mutum kamar gwamna zai fito ya ce mutum ba ya da laifi, ya gaya wa iyalan mutumin ya ce mutum bai da laifi, to kuma ya za a yi a cigaba da tsare wannan mutum? In dai da gaske suke gwamna ya ce musu ba ya da laifi, to in dai haka ne, zalunci ne a cigaba da tsare shi. In dai gwamna ya faɗa musu cewa Malam Sheikh Sani Khalifa Zaria bai da laifi, to in dai gwamna ya faɗi wannan maganar, tsakani da Allah zalunci ne a cigaba da tsare shi. Amma idan gwamna bai faɗa musu ba, su ne suka fito suka ce gwamna ya ce musu bai da laifi, to muna roƙon gwamnati ta ji tsoron Allah, ta duba girman Allah, ta fito ta gaya wa 'yan Najeriya, musulman Najeriya, musulman Arewa, domin mu muna kallon tsare shi da aka yi an take haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam. Idan laifi yayi, ya kamata a fito a bayyana laifin da ya kuma a gurfanar da shi a gaban shari'a, a kai shi kotu. Domin me? Domin an kai shi kotu, alkali ya tabbatar da laifin da ya. Amma ci gaba da riƙe shi a hannun waɗanda yake, gaskiya mu muna kallon abin a matsayin ba a kyauta ba, a matsayin ba a yi daidai ba. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, in dai ba yi da laifi, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi. Abu na ƙarshe, ina kira ga 'yan ahalus sunna waɗanda na ga suna murna kasancewar an kama wannan shehin malami. A har yanzu waɗansu daga cikin mutanenmu na ahalus sunna ba ku san Najeriya ba. Wallahi har yanzu ba ku san Najeriya ba. Najeriya fa ta kai lalace wadda ana iya haɗa fim, ana iya haɗa fim don saboda kurin a zalunci waɗansu mutane. Ba na ce wannan abin da aka yi Malam Sheikh Sani Khalifa fim ne ba, amma a Najeriya an kai 'yan siyasar mu na Najeriya wallahi sun kai matakin da suna iya haɗa abin da gangan su nufi wani guri kuma ba nan suka nufa ba, saboda kurin su zalunci wata al'umma. Jan hankalin da nake ga 'yan ahalus sunna, kasancewar an kama malamin ɗariƙa, waɗansu a cikin ku suna ganin wai an kama shi ne saboda an bashi kuɗi yayi tsafi, saboda haka yanzu gwamnatin tarayya ta kama shi saboda za ta tabbatar. To ku sani, gwamnatin tarayya in ta kama shi ne dan an bashi kuɗi yayi tsafi dan ai juyin mulki, ba ta kama shi ba ne saboda ta tabbatar da tauhidi. Ta kama shi ne saboda mulkin ta ya ci ya ɗore. Sun kama shi ne saboda demokuraɗiyya su, in labarin da ake bayarwa akan sa ya tabbata kenan. Amma kai a matsayinka na dan ahlus sunna, baka sani ba, kai ma gobe ana iya bullo da wata maganar wataƙila mai kama da wannan, kai ma a ce malamin ka ya aikata wani laifi, yayi kaza da kaza, kai ma sai a turo DSS, kai ma sai a zo a kama shi. Idan an kama shi, abin da kake so kenan kai ma shikenan, kai ma yan dariƙa sai su tafa, kai ma su yi murna. Shikenan yanzu mu ba mu da haɗin kan da a cikin mu idan wani abun da bai shafi harkar addini ba, wani abun da bai shafi harkar aƙida ba, idan wani malami cikin malamai na ɗariƙa ko na izala in ya faɗa ciki, yanzu ba za mu iya haɗa kai mu nemi a yi masa adalci ba. Sai waɗansu su fito kurin sai a duk komai sai an saka maganar aƙida a ciki wanda ma bai da alaƙa da aƙida. To inda gwamnatin Najeriya ce idan ta kama malamin ɗariƙa kai munna, gobe kai ma malamin ɗan ahlus sunna za a kama shi. Gobe za a kama malamin ahlus sunna. In an kama shi kuma ku kasa gane laifin da yayi, a ji a kama shi a aji. Mu yanzu ma muna magana cewa Malam Sani Khalifa bai laifi ba. A'a, maganar da muke yi, idan yayi laifi a fito a sanar da mu laifin me yayi, sannan a gurfanar da shi a gaban shari'a. Shine adalci, shine abin da constitution ya tsara. Bai kamata ku zauna ku rubuta littafi ku rantse akan za ku bi shi amma ba ku biyayya ga littafin ba. Wannan ba daidai ba ne. Wannan karan tsaye ne ga dokar ƙasa. Dokar da kuka ce dole ita za a bi, kuka raba mu da dokar Alkur'ani, kuka ce ba za a bi ta ba. Wannan ita ce tafi dacewa da zamaninmu, ita tafi dacewa da ƙasar mu kamar yadda kuka tsara. Ta yaya ne dokar da ku kuka tsara ta kuka ce akai za a tafi, amma dokar sai ku dinga mata karan tsaye, ku dinga kin binta? Da wannan muna roƙon Allah Subhanahu wataala, wannan shehin malami Allah ya kuɓutar da shi daga inda yake. Ya Allah, muna roƙonka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya.